Takaitattun labarai daga Muryar Arewa. Ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya NUJ reshen jihar Zamfara ta buƙaci gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar da su kawo ƙarshen kashe-kashe da sace-sacen mutanen da basu ji basu gani ba a jihar. Ƙungiyar ta lura da cewa lamarin ya zama abin kunya ta yadda 'yan ƙasa suka daina samun isasshen barci saboda rashin kwanciyar hankali. Ƙungiyar 'yan jaridun a cikin sanarwar da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Kwamar Ibrahim Musa Mazere da sakatare Kwamar Ibrahim Ahmad Gada, ta koka da yadda 'yan ta'adda ke gudanar da ayyukansu kamar babu gwamnati. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce har-haren da jiragen yakinta suka kai ta sama sun lalata sansanin 'yan ta'addan IPOB da ke yankin kudu maso gabas da kuma 'yan ta'adda a arewa maso gabas. Jami'an rundunar sojin saman da ke aiki da Operation Delta Safe da kuma Operation Haɗin Kai ne suka gudanar da ayyukan daban-daban a ranar 11 ga watan Agusta. Kakakin rundunar sojin saman Air Commodore Edward, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, ya ce bayanan sirri sun nuna cewa mayaƙan IPOB na shirin kai hari ga mazauna jihar Anambra a lokacin da jirgin yakinta ya kai harin kan sansanin mayaƙan. Sun ce suna tunanin bullo da wata hanya da za ta magance matsalar tsaro da ya dabaibaye yankin. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang shine ya bayyana hakan a lokacin da yake karɓar bakuncin majalisar wakilai da yake gudanar da bincike kan badakalar naira tiriliyan 2.3 na kuɗaɗen asusun tallafin manyan makarantu wato TETFund a Jos a makon da ya gabata. Mufot ya faɗa wa kwamitin wanda ya sami jagorancin Unyime Idem, ya ce gwamnonin shiyar za su yi magana da harshe ɗaya kan matsalolin da suke fuskanta, musamman ma na rashin tsaro. Tsohon shugaban majalisar dattawa Dr. Bukola Saraki ya bayyana kaɗuwarsa kan yadda likitocin Najeriya ke aiki na tsawon sa'o'anni 100 a cikin mako guda. Ya bayyana hakan ne a lokacin da jami'an ƙungiyar likitoci ta ƙasa suka kai masa ziyara bayan dakatar da yajin aikin da suka yi. An bayyana cewa Saraki ya yaba wa likitocin kan matakin da suka ɗauka na janye yajin aikin. Daga ƙetare kuwa, hukumomi a jihar Nijar sun ce masu ikirarin jihadi sun kashe sojojin ƙasar Nijar shida a wani fada da aka gwabza a yammacin ƙasar. Wata sanarwa da dakarun tsaron ƙasar suka fitar ta ce maharan sun isa garin Sanam akan babura inda suka yi wa sojojin kwanton ɓauna tare da yi musu lugudan wuta, wanda hakan ya sa suka halaka sojoji shida. Garin Sanam na a yankin Tillaberi da ke da iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda ya kasance yankin da ya fi fuskantar barazanar kai har-hare.